Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Husna tana jin hakan ta yi saurin rufe idanunta alamun bacci, don ta san Gwaggo za ta iya sanya ta damun furar a daren nan. Buɗe idanunki ja'ira, ki je ki damo masa fura. Ke kuma Salma, ɗumama masa farfesun kayan cikin can ki kawo masa. Husna ta tashi ba don ta so ba, ta damo furar ta kawo masa tare da gaida shi. Shi dai sai kallon Salma yake yi yadda take jin kunyarsa. Hakan ya ƙara sanyawa ya ji kamar ya shaƙe ta. Yana sha suna ‘yar hira har ya fara jin idanunsa suna zafi. Dole ya yi mata sallama ya koma sashensa. Wannan karon Salima ta samu abin da take so sosai a wurin MY, domin kuwa a wurinta ya huce gajiyarsa. Da safe suna zaune dukkansu a falon suna karyawa. Ya dubi yadda idanun Amina suka kumbura saboda kuka. Shi kansa ya sani a matsayinta na amarya ya fi ƙuntata mata. Bayan ya kammala cin abinci, ya miƙe zuwa sashen Gwaggo. Yau gaba ɗaya su Husna suna gida saboda babu makaranta. Bayan sun gaisa ne ya dubi yadda Husna take gogawa Gwaggo maganin ciwon ƙafafu. Sai a lokacin ya tuna da maganin ciwon ƙafan da ya taho mata da shi. Ya dubi Husna ya ce, "Ke, je ki ce wa Salima ta buɗe jakana, za ta ga maganin ciwon ƙafa ta baki ki kawo min." Da sauri ta fice zuwa inda aka aike ta. Salima tana zaune tana karkaɗa ƙafafu, hannunta ɗauke da waya. Bayan ta koro mata aiken da aka yi mata, bata samu amsa ba sai da ta gama mulkinta sannan ta ce, "Ki je ɗakinsa, jakar tana nan a gefen gado, ki buɗe ki ɗauka. Ina hutawa, babu wanda ya isa ya tada ni." Jiki babu ƙwari ta kama hanya ta wuce. Ma'azzam da ya tuna da bindigarsa ya yi saurin miƙewa ya ce, "Gwaggo, ina zuwa." Bai jira jin abin da za ta ce ba, ya yi gaggawan ficewa zuwa sashensa. A zaune ya samu Salima, hakan ya ƙara faɗar masa da gaba, ya dube ta a ɗan fusace. "Ke, ina maganin da na ce ki ba Husna?" Ta ɗago ta ɗan dube shi sannan ta ce, "Ta shiga ɗauka da kanta." Bai jira komai ba ya afka ɗakinsa. A lokacin hannun Husna ya kai kan bindigar, ta dinga shafa ta, daga bisani ta zaro domin ta ga menene. A razane ta miƙe ta yi jifa da bindigar bisa kan gado. Jikinta babu inda baya rawa. Ganin mutum a gabanta ya sake firgita ta, har ta yi niyyar yin ihu, sai dai kamar an sa cingam an manne bakin, sai hannu da ta cusa a cikin bakin. Hawaye yana kwaranya. Abinda bai fahimta ba, tun fil azal Allah ya halicci Husna da tsoron bindiga. Ko fim ake kallo ta ga ana harbe-harbe za ta gigice. Idan tafiya suke yi suka haɗu da soja ko ɗan sanda, muddin ta hango bindigar nan za ta ruga da gudun gaske ta bar wurin. Kuma ita ganin bindigar nan ta yi zaton ɗan sanda ne, kamar yadda Gwaggo ta yi mata gatse. Tana shigowa ta ɓoye bayan Gwaggo a lokacin da shi kansa ya biyo bayanta, sai dai a bakin ƙofa ya tsaya ya kasa shiga sakamakon muryarta da ya ji tana magana cikin rawar baki. "Gwaggo, na shiga uku, bindiga na ɗauko a cikin jakar uncle. Na shiga uku, na san mutuwa zan yi, Gwaggo." Cikin tsananin gigicewa Gwaggo ta kama kafaɗunta, don tabbas ta san abin da zai iya sa Husna gigicewa har haka, babu shakka bindigar ce. "Ke, menene haɗin babban mutum da bindiga da har zaki ganta a cikin jakarsa? Bana son shirme." Bakinta yana rawa ta ce, "Wallahi bindiga ce Gwaggo, mutuwa zan yi ko?" Kafin ka ce me numfashinta ya koma sarƙewa. Tuni ta sume a wurin, ba Gwaggo ba, hatta shi kansa Mu'azzam ya shiga ruɗu. Husna tana kwance a cinyar Gwaggo tun bayan da ta farfaɗo bata sake cewa uffam ba. Gwaggo ta kai dubanta ga Mu'azzam cikin sanyi ta ce, "Babban mutum, ina ka samu bindiga?" Mu'azzam ya yi ajiyar zuciya tare da kau da idanunsa daga cikin na Gwaggo ya ce, "A wajen aikinmu aka bamu saboda yanayin lalacewar ƙasar. Ban kai ga amfani da ita ba ma, sai dai zan taho ne na cusa a cikin kaya, kasancewar tafiyar dare ce. Kin san babban dalilin bamu domin mu kare kawunanmu ne da na iyalanmu." Gwaggo ta saki ajiyar zuciya. Ko dama ba zarginsa ta yi ba, ta san dole yana da dalilinsa na ajiye bindiga. Yadda ta yarda da Mu'azzam, ba ta jin ko mijinta ta yi masa irin wannan yardar. Ganin ta gamsu ya sa ya kai dubansa ga Husna. Tana nan kwance idanunta a rufe, ya sake duban inda Salma take. Gaba ɗaya ta takure waje guda kamar mara gaskiya. Dukkan su haushinsu yake ji, irin haushin da ba zai iya cewa ga asalin dalili ba. Yau ma kamar kullum Husna tana ɓangaren MY tana gyarawa. Tana jin muryar Amina tana waya har za ta wuce Kunnuwanta suka zuƙo mata kalaman da dole ta ja ta tsaya. Yanzu kana ganin idan na dawo Kaduna zaka iya zuwa duk hotel ɗin da na gayyace ka? Bata ji irin amsar da wanda Amina take waya da shi ya bayar ba, sai ma sakin tsintsiyar da ta yi a ƙasa ya faɗi cikin bokitin goge-goge. Hakan ya sa Amina ta firgita ta leƙo da sauri. Ji ta yi kamar ta shaƙe Husna, sai tsaki da ta ja ta juya abinta. Jiki babu ƙwari ta sunkuya ta ɗauki tsintsiyar ta kama hanyar waje. Husna ta yi rigingine tana jin tarin damuwa yana addabar zuciyarta. A kwanakin da MY ya yi a cikin garin nan shi da matansa, ta gano mummunan halayen matan dukkansu su uku, sai dai bata san dalilin su na aikata wa mijinsu haka ba. Na farko ta gano Salima tana ɗaya daga cikin manyan matan da suke aikata maɗigo da 'yan mata masu kwaɗayin abin duniya. Ta gano hakan ne a dalilin waya da ta ji tana yi sau ba adadi. Ita kuma Bilki uwar gida, sata da idanun Husna ta ganta ta sato kuɗi a ɗakin MY tana cusawa a cikin zani. Sai kuma Amina da take zaton babu ruwanta, ashe ita ma shaiɗaniyar kanta ce. Idan banda jaraba me za ta yi da namiji a waje don zubar da mutunci? Ita ce ma take roƙonsa su haɗu a wurin sirri. Wannan manyan sirrikan babu ko ɗaya da yake da daɗin ji. Fitar da sirrin nan daidai yake da mutuwan auren mata uku a rana ɗaya. Duk a ce sanadin wa? Sanadin Husna. Da sauri ta girgiza kanta tana cewa, Allah kada ka jarabce ni da zama sanadin kashe auren wasu. Kada ka bani ikon tona asirin da bani da hurumi a cikinsa. Mu'azzam da ke tsaye a bakin ƙofa ya ƙaraso cike da tsarguwa. Ya bugi ƙafafunta. A firgice ta tashi zaune tana zazzare idanu. ‘Yar kujera ya jawo ya zauna yana fuskantar ta cike da ɓacin rai. Kina ji ko? Ki koyi kau da kanki akan abin da bai shafe ki ba. Kina ‘yar ƙaramar ki da ke, kin iya gulma da son haɗin fitina ko? Ya tsura mata idanu yana jin kamar ya shaƙe ta. Ganin bata da niyyar bashi amsa yasa ya miƙe kawai ya kama hanyar fita. Har ya kai ƙofa ya waiwayo ya ce, idan kika koyi rintsa idanunki akan abin da bai shafe ki ba, za ki ci nasara a rayuwarki. Ya sa kai ya fice. Yana jin takaicin tsayawa yana yi wa yarinyar da idan haihuwa ce ma ya isa ya haife ta. Har ya fice bata daina kallon ƙofar ba. Tunani ne fal a cikin ranta na dalilin da zai sa ya dinga gaya mata maganar da ƙwaƙwalwarta ba za ta iya ɗauka ba. Gwaggo, nan da kwanaki 2 za mu koma insha Allah. Gwaggo ta ci gaba da damun furarta ta ce, sai kuma bayan shekara za mu sake haɗuwa. Idan kuma ka samu na mutu, shikenan. Ya yi murmushi ya ce, ba za ki mutu ba insha Allahu, sai na riga ki ma mutuwa. Gwaggo ta kau da maganar ta hanyar cewa, zan sa a ɗaura maka aure da Salma nan da kwanaki 2 sai ka tafi da ita. Muryar Bilki suka ji tana magana cikin huci, wanda a zahiri Salima ce sarkin wayo ta zugo ta. Dama haka take yi, sai ta zuga su ta koma gefe ta yi kallo. Gwaggo, mai zai sa MY ya auri Salma? Gaskiya ba a yi mana adalci ba. MY ya zaro idanunsa yana kallon Bilki cike da mamaki. Ta yaya bai taɓa raina uwar wani ba, shi za a raina tasa uwar? A ɗan zafafe ya miƙe yana duban ta. Ki bar nan wurin tun kafin in tattaka ki. A yadda ta kalli ƙwayar idonsa ta san zai iya aikata abin da ya faɗa. Don haka ta wuce da sauri. Gwaggo ta dube shi ta ce, amma dai babban mutum ba dukan matanka kake yi ba ko? Ya yi shiru yana jin zafi biyu, sai dai abin da Bilki ta yi idan bai taka burki ba, nan gaba za ta iya yin abin da ya fi hakan ma. Ya miƙe a fusace zai koma ciki. Gwaggo ta kira shi. Babu yadda zai yi, dole ya dawo ya zauna kawai. Ka ji abin da na ce akan auren Salma? Ya gyaɗa kai. Na ji Gwaggo, amma a bar maganar auren har sai na dawo nan da wata 2. Ana iya saka rana gobe. Me yasa ba yanzu ba? Yaushe nake da tabbacin za ka dawo nan da wata 2? Ya yi shiru. Ta sauke ajiyar zuciya. Na matsa maka ko? Takowa ya yi har gabanta ya kama hannayenta ya zuba musu ido. Daga bisani ya yi magana da ƙyar. Gwaggona, ba ni da farin ciki sama da ke. Ba na jin ko dabba kika kawo min a matsayin mutum, zan yi tunanin dabba ne. Ban taɓa yi maki musu ba. Bana fatan in fara yi a lokacin da ya kamata in faranta maki. Fata na ki ci gaba da sa min albarka. Gwaggo ta kafe shi da idanu tana jin ruwan hawaye suna tsiyaya daga idanunta. Idan haka kowace uwa take ji a zuciyarta akan ɗanta, lalle ba ƙaramin so iyaye suke yi wa 'ya'yansu ba. Idan har haka kowace uwa take yin sa'ar haihuwa, lalle iyaye sun zama 'yan gata. Husna tana tsaye tana kallon irin wannan ƙauna da ke tsakanin Gwaggo da MY. Haƙiƙa idan ta gansu a cikin irin wannan yanayi, nata iyayen sukan faɗo mata a rai.
Har ma ta yi kuka. Allah kenan, baya barin wani don wani, da ya bar iyayen Husna ko domin ta. A hakan ta gode wa Allah da samun uwar riƙo kamar Gwaggo. Kullum nuna mata take yi bata rasa iyaye ba, ita ce uwarta, ita ce ubanta. MY ya ɗago suka haɗa idanu, irin kallon da ya yi mata ya sa ta yi saurin barin wurin, don gaba ɗaya tsoronsa take ji. A can ciki kuwa Mu'azzam ne ya tara matansa yana huci. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Zuciyarsa har wani ɗaci take yi. Daga ƙarshe ya nuna Bilki da yatsa ya ce, "Ban taɓa raina iyayen wani ba, ba zan bari a raina min nawa iyayen ba. Da zan aure ku, Gwaggo tana da daman da za ta hana ni in hannu. Amma sai ta bi ni da addu'a. Dama a tunaninku da mata uku zan zauna? Mata huɗun nan sai na yi su insha Allah. Ku ɓace min da gani." Duk suka kama hanya, kowaccensu ta tsorata da yanayinsa. Salima ta rage a falon, ta ƙaraso cikin ƙirsarta ta ce, "Sai da na hana Bilki zuwa ta yi magana, amma ta yi min kunnen uwar shegu. A cewarta, ƙarƙarinta dai ka ce ka sake ta, sai kuma me? Amma ka yi haƙuri don Allah." Mu'azzam ya sake fusata da abin da Salima ta gaya masa. Hakan ya sa ya sake bin Bilki har cikin ɗakinta, sai dai yana zuwa ya same ta tana kuka. Hakan ya sa jikinta ya yi sanyi, ya ja tsaki ya fice. A zaune ya samu Gwaggo tana jin rediyo, idanunta ɗauke da hawaye. Da sauri ya ƙaraso ya sa hannu ya goge mata hawayen, ya ɗauke rediyon ya kashe, yana sake dubanta. "Gwaggo, idan na ga hawaye a idanunki bana sake samun natsuwa." Gwaggo ta ɗago ta ƙura masa idanu. "Allah ya yi maka albarka, babban mutum. Ko bayan babu raina, kada ka kusanci munanan ayyuka. Mahaifinka yana can kwance a kabari. Duk abubuwan da kake aikatawa yana ganin ka. Na tabbata yana can yana alfahari da kai. Ni ma yana sa min albarka da na iya riƙe amanar da ya bar min." Gwaggo ta numfasa a sakamakon ruwan hawaye da ya cika mata idanu. Mu'azzam ya zauna a gefenta, kansa a ƙasa ya ce, "Gwaggo, duk me ya kawo waɗannan maganganun kuma?" Wannan karon kallon tausayawa take yi masa. "Babu komai. Yanzu nake ji a rediyo an kama masu garkuwa da mutane. Mahaifiyar yaron da aka kama take bani tausayi. Ko yaya za ta ji? Wannan uwa da ta san abin da za ta haifa kenan. Babu shakka da ta gwammace ta yi ɓarin cikinsa fiye da fitowarsa. Na taya ta jin ciwon wannan abu, musamman ma da yaron ya tabbatar wa hukuma iyayensa suna bakin ƙoƙarinsu a kansa. Babban mutum, na gode maka, Allah ya yi maka albarka." A karo na farko da kunya ta lulluɓe shi, a karo na farko da ya fara tunani mai zurfi a rayuwarsa. Tausayin kansa da mahaifiyarsa ya dira a zuciyarsa. Miƙewa ya fice yana jin tarin damuwa danƙare a zuciyarsa. Da zai iya, da a yau ne ya fi dacewa ya bar wannan aikin tun kafin ranar da uwarsa za ta yi da na sanin haihuwarsa. Yana roƙon Allah kada Allah ya sa ya riski wannan ranar yana raye. Da ya ga wannan baƙar ranar, gara ya ga ranar mutuwarsa. Kamar an ce ya dubi gefensa, Husna ya gani ta yi tagumi tana dubansa kamar tana son tambayarsa abin da ke damunsa, sai kuma ya ga ta sunkuyar da kanta. Idan bai yi ƙarya ba, a haɗa idanun da ya yi da ita, hawaye ke kwance a idanunta. Ji ya yi kamar ya je ya tambayi dalilin kukanta. A lokacin Salma ta ƙaraso, wannan karon ta rage kunyarsa da take ji, ta ɗan dube shi. "Uncle MY, wai kun kusa tafiya?" Mamaki ne ya kasa barinsa, don haka ya tsaya kawai yana dubanta. Hakan ya sa Husna ita ma ta kafe su da idanu, tana mamakin ƙarfin hali irin na Salma. "Uncle, kamar kada ku tafi." MY ya rasa me zai ce mata, sai kawai ya sake dubanta sama da ƙasa ya ce, "Wai ke shekarunki nawa?" Sai da ta ɗan yi jim kafin ta ce, 19. A duniyarsa ya tsani ƙananan mata masu ƙananun shekaru. Yarinya tana shekaru 25 ma baya ɗaukar ta ta girma, bare wannan 'yar tatsitsiyar. "Kin san menene aure?" Ya tambaye ta yana kallon tsakiyar idanunta. Sunkuyar da kanta ta yi saboda kwarjininsa da yake dukanta. Za ta yi magana Salima ta fito. Ai sai Husna ta sake gyara zama ta tsura musu idanu. "Ke, me kike yi a nan?" Salima ta buƙata cikin ɓacin rai. Nan da nan Salma ta ruɗe ta fara kame-kame. Kafin wani lokaci ta ɓace a wurin. Husna ta saki murmushi tana jin wannan aure ba mai yiwuwa ba ne, muddin Gwaggo tana son rayuwar Salma ya yi kyau. Baiwar Allah za a cusa ta cikin manyan mata waɗanda suka fi ta wayo da gogewa. Salima ta saƙalo hannunta wuyansa, hakan ya sa Husna ta miƙe da sauri har tana tuntuɓe. Mu'azzam ya kauce yana dubanta cike da wani tunani. "Ke, baki jin kunyar mutane ne?" Tana dariya ta ce, "Kunyar me zan ji? Mijina ne fa."
Shi ma murmushin ya yi ya wuce wajen motarsa, cike da wani tunanin da yake ganin ba mai ɓullewa ba ne. Cikin ikon Allah Mu'azzam ya tarkata matansa suka bar Gombe cike da kewa. Sai a lokacin Husna ta samu kanta cikin sakewa sosai, duk da lokaci zuwa lokaci matansa sukan faɗo mata a rai. Yau Husna ta dawo makaranta, ta samu sun yi baƙi, hakan ya sa ta gaishe su, ta koma gefe guda ta zauna tana sauraron maganganunsu. Husna ta girma Gwaggo, ɗaya daga cikinsu ya furta yana sake kallon ta. Haka kawai take jin haushin irin kallon da yake mata. Gwaggo ta yi murmushi ta ce, Husna, baki gane su ba ko? Yaron gwaggonki Hajara ne. Shi ne wanda mahaifinki ya yi masa alƙawarin aurenki tun kina ƙarama. Yanzu ya samu aiki, ya zo ne akan maganar aurenku. Gabanta ya faɗi da ƙarfi, bata san lokacin da ta ɗago tana duban sa ba. Yanzu dama tana da ɗan uwa kamar wannan, bai taɓa zuwa ya duba ta ba, sai rana tsaka ya zo da maganar aure. Girgiza kanta ta yi ta ce, Gwaggo, kin yi alƙawarin bari na in yi karatu mai zurfi. Mai zai sa yanzu a ce aure kuma? Shekaruna 17 a duniya, yaushe na isa aure? Gwaggo ta riƙe baki tana kallon Baffa Kabiru ta ce, Ikon Allah, zamani kenan. To uwarki ma da aka tashi aurenta shekarunta 12 a duniya, kuma gashi ta haife ki. Kabiru kuwa a lokaci guda ya ji ya amince da wannan haɗin, domin Husna ta yi masa ko ta ko'ina. Gwaggo ta mayar da kallonta ga Baffa ta ce, Kana ji ko Basiru, ba za mu tsaya jira su gama makaranta ba, sai a haɗa bikinsu da na babban mutum nan da wata 3. Idan ya yi maka kawai sai a ɗaura. Duk suka yashe baki suna jinjina son zumunci irin na Gwaggo Hafsi. Husna kuwa tashi ta yi ta fice waje, ta nemi wani wuri can ta zauna ta yi tagumi. Gabanta yana tsananta faɗuwa. A lokacin Salma ta ƙaraso kusa da ita, ta cire mata tagumin tana dubanta. Me ya faru? Sai a lokacin ta ji hawaye mai ɗumi ya kwaranyo mata, ta ce, Wai aure Gwaggo za ta yi min. Salma ta yi murmushi ta ce, Don Allah kada wannan ya dame ki. Ni yanzu tashin hankali na ma Sahabi ya ce wallahi ba zai haƙura ba, wai na ci amanarsa. Cikin ikon Allah kuma hankalina ya fi kwanciya a kansa wallahi. Ina tsoron matan Uncle MY kada su kashe ni. Ta ƙarashe maganar ne kamar za ta yi kuka. Husna ta dube ta. Ni ma tsoron da nake jiye maki kenan, Yaya Salma. Matan Uncle dukka ba su da kirki, za su iya yin komai. Duk suka sake yin shiru. Daga bisani Salma ta kamo hannayenta ta ce, Mu ci gaba da addu'a, kuma zan ja maki kunne. Duk rintsi kada ki yarda ki yi musu da Gwaggo. Ta cancanci kowane irin biyayya ne mu yi mata. Gwaggo tana da hawan jini da likita ya yi gargaɗi akan ɓata mata. Don Allah ki guji dalilin ɓacin ran Gwaggo. Don Allah. Husna ta share hawayenta tare da gyaɗa kai. Insha Allahu zan kiyaye. A garin Kaduna, garin gwamna kuwa, Mu'azzam ne yake kaiwa da komowa a falonsa cikin damuwa. Abubuwa sun yi masa yawa a kai ta yadda ya rasa me ke yi masa daɗi. Ga ɓacin ran yadda gidansa kaca-kaca kamar wanda ya tara garke a gidan. Ya tsani ƙazanta, sai ya yi dace da dukkan matan ba su damu da gyaran cikin gida ba. Masu aikin ma da su da babu su duk ɗaya ne. Komai suka ga dama shi suke yi saboda sun rasa mai kwaɓa musu. A haka Salima ta dawo daga anguwa ita da wata ƙawarta, da gani ka san 'yar duniya ce. Kamar jira yake yi ya dira kanta da masifa. Ku wasu irin ƙazamai ne, yanzu don Allah gidan nan yana maku kyan gani kenan? Gaskiya ba zan ɗauki shashancin nan ba. Akan me? Ko kunya ba kwa ji? Salima ta ɗan yi yaƙe saboda kunya. Bata iya ce masa komai ba har ya fice yana ci gaba da mita. Can gidansu da ke cikin dokan dajin ya nufa. A nan ya ɗan samu sassaucin ganin komai a gyare tsaf. Jamilu ya shigo yana dubansa, sannan ya ce, Ka tashi ka je, oga yana son ganin ka. Kamar ya ce ba zai je ba, sai kuma ya miƙe ya tafi. MY, kana da taurin kai ko? Me yasa zaka saki yaran can bayan babu wanda ya kawo kuɗin fansar su? Shiru ya yi don ya san za a rina. Ogan ya yi ta faɗa amma ya kasa cewa komai har ya ƙarashe da cewa, Zan hukunta ka akan abin da ka aikata da abu mafi muni a rayuwarka. Idan kuma ka kasa aiwatarwa, wallahi sai ka yi da na sani, don kuwa akan mahaifiyarka zai ƙare. Zuciya ce take cinsa, sai dai ya yi alƙawarin ba zai taɓa tankawa ba. Shi gaba ɗaya ya rasa me ke yi masa daɗi. A can gida yana ganin babban laifinsa da ya kasa tsayawa ya zama namiji a gidansa. Ya kasa sauke haƙƙin da ke kansa a kan iyalansa, don haka ne yake ganin komai ba bisa daidai ba. A karo na farko Tausayin Amina ya dirar masa. Yaushe rabon da ya bata haƙƙin aure? Gara Bilki, ƙila za ta fita dauriya. Ya sa hannu ya shafi suman kansa yana son ya gyara kuskurensa, amma to ta yaya? Ko ya yi niyyar gyarawa baya taɓa iyawa. Kiran wayar Gwaggo ne ya shigo wayarsa. Lumshe idanunsa ya yi ya buɗe su. A duk lokacin da yake cikin wani hali sai ya ga kiran mahaifiyarsa. Haka zalika ba ta kashewa sai ta tabbatar da hankalin ɗanta a kwance yake. Yana son mahaifiyarsa, baya haɗa sonta da na kowa. Bayan ya gyara muryarsa ya amsa kiran yana mai jin nishaɗi tare da warwarewar dukkanin matsalarsa. Gwaggon ɗan maraya. Ya kirawo ta cikin wani shauƙi, ta amsa da fara'arta. Bayan gaisawa da suka yi, ta gaya masa duk yadda aka yi akan auren Husna. Bai san dalilin da ya sa ya damu da auren da Gwaggo za ta yi wa Husna ba, duk da ya san ƙanƙantarta yake dubawa. Baya jin ko 'yar shekaru 25 zai iya kallonta a matsayin mace har ya kwanta da ita. Gani yake kamar ba ƙaramin zalunci ba ne. Ba zai iya cewa Gwaggo komai ba da ya wuce Allah ya sanya alkhairi. A ƙarshen maganar su ta jefe shi da kalaman nan da ya kamata a ce ya zame masa jiki, sai dai ya kasa sabawa da su. Ka ji tsoron Allah a duk abubuwan da ka sanya a gaba. Ka guji haram domin baka da sabulu da ruwan wanke dattinsa. Jiki a sanyaye ya ajiye wayar yana jujjuya kalamanta. Bindigarsa ya ɗauka yana shafa ta a hankali. Yau ya san za su fita aiki, ya zama dole ya nema wa kansa natsuwa tun kafin ya ƙara ɓata wa ogansa. Idan ƙirgen da Husna take yi daidai ne, saura sati 2 a ɗaura aurenta da Kabiru, Salma kuma da Uncle MY. Gwaggo kaɗai take rawar ƙafafunta, sai kuwa Kabiru da ya zama maye a kan Husna. Daga nan kuwa MY bai san ma suna yi ba, domin a 'yan kwanakin ya zama busy sosai. Da ƙyar yake samun kansa, duk da hakan yana ƙarfafawa Gwaggo gwiwa akan yana tare da ita. A lokacin ne kuma Gwaggo ta matsa dole sai Kabiru ya ɗauki Husna ya kai ta gidan Mu'azzam domin ya sa mata albarka, tunda shi ya ƙi zuwa. Shi ma sai aka ci sa'a lokacin zai je Kaduna bikin wani abokinsa. Bayan Gwaggo ta gaya wa MY, ya ce a'a, ta bari zai zo da kansa kafin bikin. Amma Gwaggo ta ce a'a, bata yarda ba, ta san halinsa. Dole Husna tana ji tana gani Kabiru ya ɗauke ta a motarsa suka kama hanyar Kaduna. Duk yadda ya so ko 'yar hira su dinga yi, abin ya faskara. Gabanta kuwa sai tsananta faɗuwa yake yi, tana jin wani irin ƙunci wanda bata taɓa jin irinsa ba. Tunda aka gaya wa MY su Husna suna hanya, hankalinsa ya gaza kwanciya, shi kansa ya rasa dalilin da baya farin ciki da wannan tafiya. A hanya motar ta samu matsala, sai da aka yi ta gyarawa. Ita kuwa Husna daga ruwa sai biskit suka shiga bakinta. Ta ƙi cin komai, sai ma zazzaɓi da ke ƙoƙarin rufe ta. Dare ya riga ya yi musu a hanya, a lokacin kuma sun daina magana da MY, sai matarsa Bilki da suke ta magana da ita. Suna gab da shiga garin Kaduna suka ga an tare hanya. A zatonsu jami'an tsaro ne, sai dai suna yin fakin suka tabbatar da sun shiga hannu. Ƙarar bindigan da ya cika kunnuwanta da kuma yadda aka saita su da bindiga ya sa ta ji ƙwaƙwalwarta tana juyawa. Salati kawai Kabiru yake yi cikin tsananin ruɗewa. A lokacin kuma aka kwashe su aka yi cikin daji da su. Husna kuwa tafiya kawai take yi, bata san inda take sa ƙafafu ba. A lokacin ta ji tashin maganganu da bata fahimtar duk abubuwan da suke cewa. Har zuwa lokacin da ta ga ana hasko ta da torchlight, ɗayansu yana nuna ta. Kabiru ya riƙe hannunta yana girgiza kai, amma suka finciko ta suka yi wani wurin da ita. Abinda za ta iya tunawa, ta ga mutum a tsaye a kanta, ba ta sake tunawa da abin da ya faru ba. Wani daga cikinsu ya zo ya samu Kabiru da aka tsare shi da bindiga, sauran kuwa tuni an yi gaba da su. Ya jawo Kabiru suka fita bakin titi kusa da motarsa, sai a lokacin ya waiwaya kawai ya ga Husna a bayan motar, a shimfiɗe bata motsi. Da ƙyar ya iya kunna hasken cikin motar, ya yi ido biyu da jini a ƙafafunta. Hakan ya sa ya tada motar cikin gigicewa, ya yi cikin gari da ita, ba tare da ya san wani asibitin zai je da ita ba. Giwa Hospital nan ne babban asibiti kuma mafi kusa, don haka ya garzaya da ita can cikin tashin hankali. Sannan a hankali ta buɗe idanunta tana kallon ko'ina.
Anty Amina ce tsaye a kanta wanda ita kaɗai ta gani. A lokacin ne kuma ta ji murya sama-sama, hakan ya sa ta waiwaya tana kallon ƙofar ɗakin da zai sada ka da inda take kwance. Gwaggo ce ta shigo a ruɗe, idanunta sun yi jazir saboda kuka. Kai tsaye gadon ta tunkaro tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna, Husna, me ya same ki?" Jikin Mu'azzam har wani rawa yake yi saboda tashin hankali. Ji yake tun da Allah ya halicce shi bai taɓa shiga damuwa irin ta jiya ba. Ita dai Husna sai idanu take bin su da shi kawai, ta kalli wannan ta kalli wancan. Kabiru ya taso cikin kyarma yana cewa, "Gwaggo, sun yi wa Husna fyaɗe, sun nakasa wa Husna rayuwarta. Masu garkuwa da mutane sun nakasa rayuwar Husna." Sai a lokacin Husna ta motsa ƙafafunta ta ji azaba ya ziyarci kwanyarta. Da ta san buɗe idanunta zai sa ta ji mugayen kalaman nan daga bakin Kabiru, da bata buɗe ba. Bata san lokacin da ta daddage ta saki ƙara mai ƙarfi ba, sai dai gani take ana ƙoƙarin riƙe ta. Tuni numfashinta ya dinga sama yana ƙasa har ya ɗauke. Ita kuwa Gwaggo tsayawa ta yi cak, ta kasa gaba ta kasa baya, ƙafafunta kuwa sai rawa suke yi. Gaba ɗaya Mu'azzam ya ƙarasa zama zararre. Gwaggo so take ta yi magana, amma wani abu ya riƙe mata ƙirji. Dole ta dafa wurin tana numfarfashi. Mu'azzam ya riƙe ta yana girgiza ta da ƙarfi, amma ina. A nan likitoci suka rufu a kansu, shi dai MY da Kabiru sun koma wuri ɗaya a can waje sun yi shiru. Kowa da irin tunanin da yake yi. Ji yake kamar ya shaƙe Kabiru. Sosai yake jin tsanar Kabiru da ya ɗauko Husna ya kuma bari dare ya yi musu a hanya. Da ba don ya san halin masu garkuwa da mutane ba, da ya ce sun haɗo baki ne kawai saboda a ci masa fuska. Wasu abubuwa suka taru suka tsaya masa a maƙoshi, shi kaɗai ya san yadda yake ji. Bakinsa har wani ɗaci yake yi. Rabonsa da abinci kuwa tun jiya da yamma. Likitan ne ya fito, hakan ya sa duk suka bi bayansa zuwa ofis. Ya ɗan dubi MY ya ce, "Mun shawo kan matsalar. Ita Hajiya hawan jininta ne ya tashi, ya yi mummunar hawa, irin hawan da ba mu so. Ita kuma Husna ta razana ne. Sai ku guji yin hira akan matsalarta a gaban dukkansu. Yanzu zan rubuta magunguna, sai ku je wurin karɓa ku amsa. Allah ya kyauta ya kare gaba." Da ƙyar Mu'azzam ya iya furta magana. "Yanzu ya jikin mahaifiyata?" "Da sauƙi, kada ka damu. Nan da bayan isha'i insha Allahu za su tashi. Mun yi masa allurai ne don su sami hutu." MY ya miƙe ya fice, ya nemi wuri ya zauna tare da yin tagumi. Sai bayan sun idar da sallah sannan suka nufo ɗakin da Gwaggon take. A lokacin ne kuma yunwa da jiri suka dirar masa. Babu shiri ya ɗibi ruwan tea da Amina ta kawo ya dinga kurɓa. Baya fahimtar komai a cikin ruwan shayin da ya wuce ɗaci, amma hakan nan yake sha. Gwaggo ta buɗe idanunta ta kafe MY da kallo kamar mai son gano wani abu. Wani irin kunyarta ya kama shi, ya yi saurin duƙar da kai ƙasa. Yana jin bai cancanci zama ɗa a gun Gwaggo ba. Mace mai haƙuri, mai ilimi, mai addini, sai gashi Allah ya bata wani irin ɗa wanda ko alama ba su haɗa hanya da ita ba. Ya kasa yi mata magana, musamman yadda take ta kallonsa. Hawaye na zuba a idanunta. "Babban mutum, ba zan taɓa yafewa wanda ya yi wa Husna wannan aikin ba. Daga yau zan duƙufa da yi masa addu'a ba zai sake ganin daidai a rayuwarsa ba. Zan ƙarar da dukiyoyina a wurin sadaka da saukan Alkur'ani akan Allah ya tarwatsa rayuwarsa. Husna suka yi wa fyaɗe? Marainiyar Allah? Babu uwa babu uba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara su kashe min ita da su yi mata tabon da har abada ba zai taɓa gogewa ba." Mu'azzam ya ajiye kofin da ke hannunsa ya ƙaraso, yana jin zuciyarsa kamar wuta. "Gwaggo, kin ga baki da lafiya, ki kwanta ki ƙara samun hutu." Girgiza kanta take yi da ƙarfi. "A'a, ku kai ni ga Husna. Ko duk duniya sun ƙyamace ta, ni ba zan taɓa ƙyamatar ta ba. Maza mu je in ga marainiya. Yau Husna ta tabbata marainiya, tunda har na kasa kula da tarbiyyarta har wasu suka ci galaba a kanta. Allah ya isa tsakanina da kowaye ya aikata wannan abu, ba zan taɓa yafe masa ba." Tana sumbatu suka nufi ɗakin Husna. Bayan an cire mata ƙarin ruwan, ita ma Husna idanunta biyu tana kallon sama. Ita kaɗai ta san irin tunanin da take yi. Mu'azzam ta fara hangowa Don haka ta rintsa idanunta da ƙarfi, tana nuna shi, tana ƙoƙarin zabura ta gudu, duk da irin azaban da take ji a ƙasanta. A nan kuma sai duk suka yi cirko-cirko, kowa yana mamakin yadda Husna ta zama mahaukaciya. Nurse ɗin ta ƙaraso ta ce wa MY ya fita waje, saboda har dakta namiji ta ƙi bari ya duba ta. Haka shi kansa Kabiru yanzu ya fita, saboda yadda ta gigice tana nuna shi tana ihu. Da alamu ta firgita, hakan yasa take jin tsoro da tsanar kowane namiji.